Yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na 1 ga watan Jimada Athaniya, a hijira Annabi sallama 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci a wannan mako don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, bayan sati 2 da muka samu ba saboda wasu dalilai. To har yanzu muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratul Mursalat, wanda a cikin wannan sura mun tsaya a ƙarshen aya ta 15, faɗin Allah ta'ala: wa ma adraka ma yawmul fasl, wailun yawma idhil lil mukaththibin. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 16, faɗin Allah ta'ala: alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimina wailun yawma idhil lil mukaththibin. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sala ta'ala yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Nam, Allah tabaraka wa ta'ala yana jan hankali na bayin da suke saba masa, don yana tuna musu yadda da na farko ma da suka nuna taurin kai balle su. Allah ya ce: alam nuhlikil awwalin, shin bu mu halakar da mutanen farko ba? As-sabiqina min al-umam al-madiya, magabata daga cikin al'ummar da ta wuce, saboda mai bi takdhibihim lirrusuli, saboda ƙaryata manzanni. Wannan yasa muka halakar da su. Malam ya ce ka qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud, wato kamar mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa. Shi yasa za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala wani gurin yakan hada su a jumlace, ya ce yayi kaza yayi kaza, kuma ya bayanin ya halakar da su. Misali, idan mun kalli Suratul Ankabut, tun daga wajen walaqad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama akadahum at-tufanu wa hum zalimun. Bayan Allah ya gama wannan cewa fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin, sai ce wa Ibrahima. To bayan Allah ya gama magana ta Annabi Ibrahim, sai ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Sai kuma Allah ya yi maganar wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Daga nan Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Bayan Allah ya gama faɗar wannan al'ummar a cikin An Kabuta, an yi magana Annabi Nuhu, an yi magana Annabi Ibrahim, an yi magana Annabi Lut, an yi maganar Annabi Shu'aib, sannan an yi maganar Adawa da Samudawa, sannan an yi maganar Karuna da Fir'auna da Hamana. Waɗannan annabawan, Annabi Nuhu mutanen sun saba musu, Allah ya halakar da su. Haka Annabi Ibrahim da Annabi Lutu mutanen su Allah ya halakar da su. Haka Adawa da Samudawa an halakar da su. Haka Karuna da Fir'auna da Haman an halakar da su. To waɗannan al'ummomin da ire-iren su ne Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, shin bu mu halakar da mutanen farko ba, waɗanda a cikin al'ummomin da suka gabata? Saboda me? Saboda sun saba manzanninsu. Dalilin da yasa Allah ya halakar da su shine saba wa manzannin da aka aiko musu. Sannan Allah ce thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan muka bi su wato da na ƙarshe. Mana mun halakar da na farko, mun halakar da na Wanda suka biyo bayan su shine Allah ya ce thumma nulhiqu bihim almutaakhirin mimman salaka sabilahum, sai muka sadar da na bayan su waɗanda suka ɗauki tafarkin su fit takdhibi wal isyan, ta hanyar ƙaryata manzanni da saba ma Allah, su ma sai muka halakar da su. Shi yasa ai can Allah sai ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kowannen su mun kama shi da zamansa. Fa minhum man arsalna alaiha hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard, sai ce wa minhum man agraqna. A cikin su waɗansu an aika musu da iska mai tsakuwa, waɗansu tsawa ta kama su, waɗansu an rubta su cikin ƙasa, wasu kuma an sa ruwa ya haɗe su. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, su ne da suke zalunta kansu. Domin in kai wa Allah da'a ka bi shi, ba wani matsala da zaka samu. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa duk mutumin da ya ɗauki saba ma Allah da ƙaryata manzanni da barin tafarkin manzanni, ƙarshensa shine halaka. Shine ma'anar alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin. Sai Allah ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Me Allah yake nufi da wannan? Kadhalika, kamar yadda muka halakar da al-awwalina da kuma al-akhirina, to kamar haka ne naf'alu bil mujrimina, muke aikatawa ga dukkan wani mujrimi da ya saba ma Allah. Karshen shi shine halaka, ya je ya shiga wutar jahannam. Muna gane ha? To da haka ashe in kana so ka zauna akan tafarki na daidai, sai ka yi mai, sai ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kalli mutanen da Allah ya lissafa, Adawa da Samudawa, kalli yadda Allah ya yi amfani da iska ta tsakuwa ya halakar da Adawa. Waɗannan aka halakar da su da tsawa. Ka dubi yadda ƙaru ne ya cika baki, amma ga yadda Allah ya da shi. Da aka ce waftagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, sai ce wala tabghi al-fasada fil ard. Wannan wa'azin da aka yi masa, sai ce dukiyar nan fa inna ma utituhu ala ilmin indik, an bani ne saboda wani ilimi da nake da shi, saboda ƙwarewa ta. Wannan shine abin da ya faɗa. Amma Allah da ƙarshe ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka rufta shi da gidansa da dukiyarsa a ƙasa, muka halakar da shi. Wani irin girman kai ne Fir'auna bai a bayan ƙasa ba? A wani irin girman kai ne Karuna bai a bayan ƙasa ba? Mu kalli Fir'auna. Fir'auna ba irin girman kan da saba Annabi Musa bai yi ba, babu shi. Idan ka ɗauki abin da tattaunawar Fir'auna da Annabi Musa a cikin suratul Shu'ara, daga nan za ka gane ya raina shi. Dan da ya tashi ma cewa wa ma rabbul alamin, qala wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Wai wane ne ubangijin halittu gaba ɗaya? Yace shine ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, inda ku kuna da yaqini. Qala liman hawlahu ala tastami'un, ya ce da mutanansa yan fada, kuna jin wannan me yake faɗa ko? Shi kuma sai ya ce qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Wannan Allah shine Ubangijinku kuma shine ubangijin iyayenku na farko. Fir'auna dai kalla annan Musa sai ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon da aka aiko muku, ku sani fa yana da tabin kai. Shi kuma annan Musa qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun dai ko? Yawwa. Da haka ya ce ubangijin gabas da yamma da abin da ke tsakanin sun kuna da hankali. Sai ce masa la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. In kace kana da wani Ubangiji ba ni ba, in ji Fir'auna. Saboda Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ka dubi girman kai. Allah da kansa fa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Fir'auna in kana neman masu barna shine na sama. Shi yasa ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Innahu kana minal mufsidin. Wannan Fir'auna ya faɗa. Shi kuma Annabi Musa zaka je magana ta hankali, ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, sai ce fa'ati bihi in kunta minas sadiqin. Wannan gurin Aramomi zaka suna cewa qala tara. In ka ji an ce qala tara, to wannan tattaunawar ta Annabi Musa da kuma Fir'auna. Amma kalli yadda Allah ya halakar da Fir'auna. Shi sa Allah ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhazathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. To shine alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Ay bi kulli man ajrama min kulli umma, duk wanda ya saba ma Allah, yawa Allah tsaurin kai a cikin kowace irin al'umma, haka muke aikatawa da shi. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, gawa lil mukaththibina, ga masu ƙaryata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala da masu ƙaryata Allah da saƙon Allah. Shi yasa kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake cewa in an ce ma wailun, abin da ake nufi azabun wa khizyun liman kadzaba billahi wa bi rusulihi wa kutubi wa bi yawmil fasli fa huwa wa'id. Cewa in an ce wailun, ana nufin azaba da kunyata ta tabbata ga wanda yake ƙaryata Allah, yake ƙaryata manzannin Allah da littafan Allah, da kuma wanda yake ƙaryata ranar alkiyama. Sai ya ce wannan narko ne, ma'ana cewa azaba ta tabbata ga wannan. Kuma an maimaita wannan ne kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa. Za ga an yi bayani, an yi bayani, za a ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, saboda kowa zai ɗauki azaban ne gwargwadon irin ƙaryatawar da yi. Mun gane wannan? To darasin da zaka ɗauka shine in kana so ka shirya da Allah, to shine ka bi Allah. In kana so ka ga halaka, to shine ka saba ma Allah. Shi yasa zaka duk wani mujrimi ko da sunan addini, in ka ɗauko hanyar cewa zaka ringa saba Allah da wannan, to Allah zai halakar da kai. Da haka dole ƙarshen ka zai zo. Allah ta'ala ya sami kyakkyawan ƙarshe. Sai Allah ya ce:
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya tuna musu asalinsu dan ɗan adam kar ya ɗauki kansa a wani matsayi ya ringa jin cewa ya fi ƙarfin bautatawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku ba min ma'in, daga wani ruwa, mahin, wanda yake wulakantacce, shine mani. Shi yasa Allah ce ayahsabul insanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Kaga Allah ya wannan bayani ne saboda yana so me ya tabbatar da tashin alkiyama. Yace dan adam yana nufin za mu bar shi kara zube? Dan adam bai kasance digo ba na maniyi wanda aka zuba a cikin mahaifa, daga nan ya zama alaka, ya zama gudan jini, fa khalaqa fa sawwa, aka yi halitta aka daidaita shi. Magarraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. To nan ma sai Allah ya ce wai ba mu halicce ku ba ne daga wani ruwa wulakantacce, wannan ruwan faja'alnahu fi qararin makin, muka sanya wannan ruwan a cikin wata matabbata makinin wacce take da aminci, wanda ba abin da zai zo ya taba ka kana cikin wannan mahaifar haka fito duniya. Dan adam mai wannan ba. Shi yasa wani gurin ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan qararin makin. Kaga Allah asali ya halicci dan adam daga ƙasa, daga baya sai zo Allah yana sanya nutfa, mani, a cikin mahaifa. Shi sa ce Allah maɗauki sarki sai ce faja'alnahu fi qararin makin, muka sanya wannan maniyin a cikin matabbata wacce take mai aminci, ila qadarin ma'lum, zuwa wani tsayin lokaci sananne. Wanda malamai suke cewa wannan tsayin lokacin shine wata 6 zuwa wata 9. Domin idan aka haifi ɗa a wata 6, to wannan ɗa ne na halali, Ba wai ɗan haramun ba ne. Malamai Sayyidina Ali ko waninsa sun yi istinbatsi na hukunci da cewa a cikin Suratul Ahqaf Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan cikin yaro da yaye shi wata 30. To amma kuma a cikin suratul Luqman sai Allah maɗauki sarki ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, da kuma wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. To waɗannan ayoyin Allah yana ana shayar da yaro shekara 2, ana yayansa a shekara 2. Sannan kuma an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da cikin da kuma yaye shi wata 30. In an ɗauke shekara 2 na shayar da shi lokacin da za a yaye shi, sauran wata nawa? Sauran wata 6. A cikin wata 30 an ɗauke shekara 2, an ɗauke wata 24, sauran wata 6. Da wannan malamai suka ce in mace ta haifi ɗa wata 6, to wannan ɗa ne, ba da shi ta zo gidan ba, a nan ta samu, domin ana iya haifar ɗa a cikin wata 6. Kai wasu ma suka ce in waɗansu watannin suka yi nukusani za a iya samun wata 5 da wani abu kenan. Wannan shine addini, shine ila qadarin ma'lum. Shine can da ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara. Wannan da Allah yana bayanin lokutan da dan adam ake haifarsa, amma asali dai daga ƙasa aka fara halitta. Wannan ita ce halitta ta Annabi Adam. Aka zo aka yi da ƙashin haƙarƙari, to daga nan kuma sai ta koma tsakanin ruwan namiji da ruwan mace. Shi yasa inganta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi malak fayunfaku fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat بكتب رزقه وعجله وعمله وشقي أو سعيد. Ɗayanku wato zai zauna a cikin mahaifiyarsa kwana 40 iya ɗigon maniyi na mahaifiyarsa da mahaifinsa Allah ya zuba su, shine fi qararin makin, nan ne wato matabbata mai aminci. Kuma zai zauna da cikin wannan ne ila qadarin ma'lum, zuwa wani lokaci sananne. Wannan lokaci sananne kaga kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sai ya zama kuma gudan jini shi ma ya kwana 40, ka kwana 80. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, sai ya zama kuma tsoka. To daga nan tsokar kuma sai a aiko mala'ika. Amma can sai ce thumma khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata idama fa kasawna al-idama lahma. To ga wannan shine ƙari, sai wannan daga tsoka sai zama kashi, sai kuma a sa mai fata. Shi sa Allah ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Duk wannan halittar da Allah ya ma, in ka gama rayuwarka a duniya shekara 60 ko 70 ko sama da haka, to ka sani da ƙarshe dai thumma innakum ba'da dhalika lamayituna, bayan wannan kuma mutuwa za ku. To bayan kun mutu ba sai a tashe ku. Allah na tuna wa ɗan adam halittarsa dan ya tabbatar ma da cewa zai tashe ka. Shi sa wancan hadisin makaranta na Abdullahi dan Mas'ud, kana cika wata 4 to shine za a aiko mala'ika ya busa maka rai, kuma a umarce shi da rubuta abubuwa guda 4. Zai rubuta arziki, iya arzikinka. Shi yasa manzala sama ya ce ba wata rai da za ta bar duniyar nan sai ta gama wato cinye arzikinta. Shi yasa ya ce ku kyautata a gurin nema, kada ku ringa neman arziki ta hanyar saba ma Allah. Sannan za a rubuta ma aikinka. A wani sahabi an ce kowa ga irin aikin da zai, ga dan wuta ga dan aljanna. Ya ce to ya ma'aikin Allah, ba kowa sai dogara da kaddararsa ba? Ya ce a'a, wanda yake dan aljanna za ga yana aiki irin na yan aljanna, wanda yake dan wuta za ga yana aiki irin na yan wuta. To za a rubuta ma arziki da ajali, iya kwanakin da za ka yi.
Lala mun gane? Sannan za a rubuta ma aikinka, za a rubuta ma kai shaƙiyi ne ko sa'idi, ma'ana ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Allah zai rubuta wannan. To wannan shine lokacin da aka halice ka. Shine alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum. Wannan qadarin ma'lum, lokaci sananne, shine daga wata 6 zuwa wata 9 a galibin al'amari. Za ta iya haihuwa a wata 7, za ta iya haihuwa a wata 8, za ta haihuwa a wata 9, za ta iya haihuwa a wata 10 ko sama da haka. Amma dai galibi an fi samun wata 9 ko wata 6. Tun daga aya ta ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kuma ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, da kuma waccan da ke cikin suratul Ankabut da na karanta. Sai Allah ya ce fa qadarna fa ni'mal qadirun. Anan gurin akwai qira'a guda biyu. Akwai qira'an Nafi'u da Abu Ja'far da Kisa'i da suke yin tashdidi akan, suke tashdidin dal, suke sa shidda akan dalun din. Faqaddarna fa ni'mal qadirun, faqaddarna fa ni'mal qadirun. Nan me ake nufi da faqaddarna? Muka kaddara komai daidai da daidai, muka sanya komai yadda ya kamata. Shine muka kaddara komai ku daidai da daidai, da kwanakin, da shigan maniyin, da rayuwar, da kaza da kaza, duk mu muka kaddara wannan, muka sanya shi ya kasance a haka. Shine faqaddarna, sai muka kaddara al'amura. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da waɗanda suke kaddarawa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma baqiyatul qurra sun karanta faqadarna ba shidda, faqadarna fa ni'mal qadirun. Wannan kuma abin da yake nufi, ana magana ne akan kudura, iyawa. Ma'ana Allah ya ce muka iya, shine faqadarna, muka iya. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da gwanaye, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma madalla da wanda suka iya, wanda iya ai shine gwani. To shine faqadarna fa ni'mal qadiruna. Allah ya ce muka iya yin hakan. Fa ni'mal qadiruna, madalla da gwanayen da suka iya wannan aikin, domin ba wanda zai yi wannan aikin in ba Allah ba. In kana so ka gane ba wanda zai wannan aikin in ba Allah ba, mu koma cikin Abasa wa Tawalla, da Allah ya ce qutilal insanu ma akfara, khuliqal insanu ma akfara, sai ce min ayyi shay'in khalaqa. Da me aka halicci dan adam? Sai Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddara. Daga dugon maniyi aka halicce shi kuma aka kaddara shi. To wannan kaddarawar ta ɗauke na gudan maniyi ya kwana 40 a cikin mahaifa, sannan Allah ya mai da shi, shi kansa shigan maniyin cikin mahaifa, shi kan nan in ba gwani ba zai iya wannan? To yana cikin mahaifar kuma Allah zai canja shi ya zama gudan tsoka tsawon kwana 40, a gudan jini tsawon kwana 40. Daga nan ya mai da shi gudan tsoka tsawon kwana 40. Kaga ba wanda zai iya wannan in ba gwani ba. To in ya zama gudan tsoka, daga nan za a sa kowane kashi a inda yake. Waye zai wannan? Kafar ka yanzu za ka ji ciwo, a je a canja ma kashi a sa wani, ko a gyara kashinka, sai an gane cewa an yi wannan. Amma shi Allah ya yi wannan, dan adam ya tashi daidai. Sannan shi kansa kashin a rufe shi da nama, a rufe shi da fata, ka tashi a matsayin ɗan adam. Za ka zauna a cikin mahaifiya, lokacin da cikin zai shiga, ƙofar da wannan maniyin ya biya shiga ƙofa ce ƙarama. To amma shi yaron ba zai fito ba sai ya zama babba, babban da ya ninka wannan ƙofar ninkin baninki. To ta za a iya fito? Idan ba Allah gwani da zai samar da hanyar da za a fito ba, ta za a iya fito? Shi sa ya ce thumma sabila yassara. Sannan hanyar da bawa zai fito daga cikin mahaifa ya dawo duniya kuma Allah ne ya hora wannan hanyar. In ba Allah ba wanda zai hora wannan hanyar. Ta yadda za a gane yanzu mace ta je asibiti ta kasa haihuwa, akwai wanda zai iya fito da ɗanta wannan hanyar? Babu shi, sai dai a yanka ta. Daga ran da aka yanka ta kuma an mata dameji. Amma shi Allah in ya hore wannan hanyar, matar ta fito, wato ɗan ya fito, matar tana iya komawa daidai da daidai. Wani mamijin idan ya zo mu'amala da ita sai ya ji tamkar ma wannan matar ba ta haihu ba. Waye zai wannan in ba Allah ba? Da haka in dalili kake nema na bin Allah, in dalili kake nema na yi wa Allah abin da yake so, To kowace irin aya, shi sa wani ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk wani abu da ka sani akwai aya a ciki da take nuni a cewa Allah shi kadai ne, shi ya cancanci abota ta masa. Yan daga haihuwar dan adam zuwa fitowarsa nan ai ka fahimta. Shine ma'anar alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum. Sai Allah ya ce faqadarna fa ni'mal qadirun wailun yawma idhil lil mukaddibin. To wannan Allah yana wannan bayanin ne dan ka fahimci cewa ba mai iko sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kuma wanda ya cancanci abota ta masa sai Allah. Domin malamai tauhidi na faɗa so da yawa Allah yana faɗar ayyukansa, kaga rububiyarsa kenan, dan ya ja ka zuwa ga uluhiyarsa. Ma'ana Allah zai gaya ma na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, da ya ƙarshe kuma sai kai ka zuwa ga bautarsa shi kadai, domin ya nuna ma shi kadai ya wannan aikin, to shi kadai ya cancanci a bautata masa. Yanzu wannan aikin na halittar ɗan adam, waye yake iya yin sa in ba Allah ba? Babu, ba likitan da zai iya, ba masanin lafiyar da zai iya, ba wanda zai iya yin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Shi sa a ƙarshe ce ai faqadarna, ya ce muka iya, a qira'at takhfif ya ce faqadarna, muka iya, fa ni'mal qadiruna, ya ce madalla da gwanaye. Su waye gwanayen? Allah shi kadai shine gwani subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah na gaya ma yadda ya halitta dan ka san shi cancanci abota masa. Yanzu Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Da Allah ya so duk sai ta kaya ko ƙarfe ko kwalba ku ringa yankewa, amma Allah ya daidaita ta yadda zaka taka ka tafi, mota ka ta tafi, babur ɗinka ya tafi, ka taka da ƙafarka, ka zauna ka kwanta, duk tama daidai. Ba wanda ya wannan sai Allah. Was sama'a bina'an, kuma Allah shine wanda ya gina sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi yake sauko da ruwa daga saman. In ya fito saukar da ruwan kuma fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fitar muku da kayan marmari da abinci dan ya zama mai arziki da za ku ci ku sha, ku samu lafiya, ku samu jin daɗin rayuwa. Amma sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Kaga ya gaya ma aikin ka, sannan ya ce shi sa malamai suke cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashiya huwa al-mustahiqqu bil ibada, wanda ya halicci waɗannan abubuwan da aka lissafa shi ya cancanci abota masa. Tasrahun wa tahmilu afqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim wal kayla wal bigala wal hamira to kai har ka je wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa fil najmi hum yahtadun. Sai ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkaru. Yanzu wanda ya wannan halittar shi zaka daidaita a gurin bauta da wanda bai wannan halittar ba? Afala tadhakkarun, shin ba ku wa astuwa ku tunani ku yi hankali? Kaga Allah ya gaya ma rububiyarsa dan ya kai ka zuwa ga uluhiyarsa subhanahu wataala. Ma'ana ya gaya ma ayyukansa da yayi wanda kake amfana, wanda al'umma suke amfana, wanda halittu suke amfana, dan ku gane cewa ba wanda ya cancanci a bautata masa abu dokokin sai Allah subhanahu wataala. Shi sa zaka duk wanda ya saba masa to bai da kwanciyar hankali. Kowaye duk wanda ya saba masa bai da kwanciyar hankali. Shi sa idan kana son ka ji daɗin rayuwa, to abin da ya kamata shine ka shirya da Ubangiji, dan shine mai iko akan komai. Da kansa fa ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufin abun cuta ya same ka, duk duniya ba wanda zai yayi mashi shi. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In kuma shafe ka da wani abu na alkhairi, to dama Allah mai iko ne, ma'ana shine zai cutar, shine zai amfana. To da shi ake neman shiri. Abin da ya ce kai shi zaka yi. Tun zamanin farko mutanen da suka kauce wa hanyar Allah ba su yi nasara ba, haka har yanzu wanda suke kaucewa hanyar Allah ba za su yi nasara ba, ba za su yi nasara ba. Shi sa zaka duk mutumin da ya je ɗauko wata da'awa, da'awar ƙarya, ya zo yana sadar da ita a cikin al'umma, da ya ƙarshe sai jin kunya ya kama shi. Amma in kana kan gaskiya, to za a ga cewa ba wanda ya isa ya ƙure ka.
In akan gaskiya kake. Shi sa zaga wancan ɗan ƙur'aniyun ɗin ɗan tatsi ne. Daidai na ga yana jawabi yana cewa ni na taɓa ce mu ɗan ƙalaƙato ne, na taɓa ce ma ɗan tatsi ne. Kai da kake ce wani uban daba, ya taɓa gaya ma sunansa uban daba? Da kake ce wani yaron uban daba ko sakataren uban daba, shi ya taɓa ce ma wannan shine sunansa? Na haka sunanku ne, dole a gaya muku ku yan ƙalaƙato ne, kuma dole a ce muku yan tatsi ne. Ya zo yana fassara Ƙur'ani yadda ya ga dama. Ƙur'anin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa. Ƙur'anin nan a cikin littafin Allah shine littafin da yafi kowane littafi. Shi sa wani ya ce wa ja'a bi ayatin mahad kullu qalatin, annabi ya zo da ayoyin da shafe dukkan wata magana. Wannan yasa duk wani annabi da zai dawo zamanin annabi sallallahu alaihi, ko da annabi yayi wafati a lokacin, ba zai aiki da shari'ar kowa ba sai da shari'ar wa? Sai da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a matsayin sa mai tsarki, a matsayin sa da yafi kowa ilimi a cikin halittun Allah, yafi kowa gaskiya, yafi kowa amana. Allah ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da wannan azzikir shine alqur'ani. Me yasa muka saukar ma? Dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu shine mai alqur'ani da kuma sunna. Qur'ani maganar Allah, sunna bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayar da zaka fahimci alqur'ani sai ka hada da sunna. Saboda sunna tana fassara alqur'ani, tana in qur'ani ya zo mujmal tana zuwa ta tafsili, in ya zo mutlaq tana zuwa ta taqidi. Kai sunna tana zuwa ma da abin da bai zo a cikin alqur'ani ba. To da haka ba za ka fahimci qur'ani ba sai da sunna. Kuma duk mutumin da ya ce ma wai bai yadda da hadisai ba, to ba zai iya fassara qur'ani ba kuma sai da maganganunsa. Ba zai iya yin fatawa ba wani lokacin dole sai da nasa maganganun. Kuma dan Allah yanzu kawai a tambaye ka, mai irin wannan aqida ka tambaye shi, shi wannan qur'anin da kace da shi kai imani, to wahayi akai ma? Wahayi akai ma na alqur'ani? Kaga zaka ce ba wahayi aka ma ba. To ta wace hanya ka gano wannan qur'anin daga Allah yake? Hanya ɗaya ce. Allah ya saukar wa manzo Allah sallama, manzo Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ai, tabi'ai sun karantar tabi'i tabi'ina, haka haka har zuwa inda muke a yanzu. Ashe kaga shi ma qur'ani riwaya ce kuma isnadi ya biyo. Haka duk qira'at ɗin nan riwaya ne. Muna gane ha? To amma ka zo ka ce baka yarda da hadisi ba. Kuma a daidai wannan lokacin kai fa ana karanta ma aya kai ka fassara qur'anin da bayanin ka. An taba tambayar sa ba, Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Sai aka ce menene sab'an min al-mathani? Bakwai da ake maimaitawa. Sai ce akwai kwanakin mako, su ma bakwai ne ana maimaita su. Akwai halittar kaza da kaza, sammai da kasai, su ma ana maimaitawa. Ya ce kai ƙira'a ma bakwai ce. Ta yaya aka yi gano ƙira'ar da ake karanta ƙur'ani bakwai ce? Ya ce an so a ƙara su kai 10, amma dai ba gaskiya ba ne, iya bakwai ce. To waye ce ma iya bakwai ce? Sannan waye ce ma akwai ƙira'ar da ta kai har guda bakwai, ai na ka samu? Wannan kaga akwai tashin hankali. Wani bawan Allah suna tattaunawa da wani, sai ya ce da wancan ai duk abin da babu alƙur'ani ba addini ba ne. Sai ya ce to ita wannan magana da ka faɗa kawo aya, cewa duk abin da babu alƙur'ani ba addini ba ne, kawo aya. Ya ce ai ka san abu ne mai kyau. Ya ce a'a, aya za ka kawo da ta faɗa haka. Ba shi kenan ba. Kwanan da na je na cewa wai hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, wai wannan hadisin yana koyar da ta'addanci. Wasu in mun mai raddi irin wannan da Qur'ani, wai sai su dinga cewa wai muna tuhuma Qur'ani. Ba tuhuma Qur'ani muke ba, shi ne bai fahimci gaskiya ba. Da Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ita wannan aya me take nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda, me wannan yake nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim, Wannan me take nufi? Da Allah ya ce waqtuluhum haythu taqiftumuhum, wannan ita kuma me take koyarwa? Abin da ka faɗa wancan hadisin shi za ka faɗa wannan ayar ayoyin. To mu ga da yake mun yadda manzon Allah ya fassara mana, mun gane da wannan ayoyin da wancan hadisin ba wanda ke koyar da ta'addanci. Amma kai saboda mai yiwuwa an samo kwangila, don ni ina zargi cewa wannan wata kwangila aka bashi, yana wasu aiki ne don ya cutar da addini. Kawai wannan shine. Amma abin nasa ba kan gado, baka buƙatar sai an baka lokaci wajen ka kawo shi zuwa ga inda ba zai iya ba. Na fa gani an mai tambaya, na faɗa a gurin karatu, zan maimaita yanzu, cewa wani ne ya je, ɗan kasuwa ne ya je siyo kaya. Da ya je siyo kayan, sai kayan ashe ya tashi, amma na gida kuma suna da sauran kayan, shi kuma wanda bai tashi ba ne, na tsohon farashi ne. Shin za su iya ƙara kuɗi? Mutumin nan ya bayanai bayanai kamar na minti 2 zuwa 3, ya ce eh, za su iya ƙarawa. To shi wannan bayanin nasa ya kawo aya. To kaga shi da abin da yake so shine ya cire, bai yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma shi kuma yana so a yadda da nasa bayanin. Yana ta cika baki, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane. Da wanda ya fara zagi, ya fara zagin yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, duk ya zagi shehunansu duka, ya ce musu mushe ne. Ya yi bayani. Yau ma na ga yana wani bayani, yana cewa hadisai 100 da zai ƙalubalanta, to kar 'yan Tijjaniya su ce shi bai taɓo su ba, da haka sai je ɗauko Jawahirul Ma'ani yana tuhumar su. Na sa shi a feji na. Kawo kowa ba daidai yake ba, shine daidai. To amma yanzu an ce za a zo a tattauna, eh, za a mai tambayoyi akan aƙidar tasa da abin da yake kuri akai, amma kuma ya ruɗe. Da sun ce za a yi ga sharaɗi, sun ma zo sun ce ba za a yi ba, wai constitutionally kowa yana dama yi addininsa. Eh, kowa yana dama da addininsa, amma in ka ce addini kaza kake, dole sai ka yi wannan addinin kamar yadda yake a asalin addinin. Da ka ce mana ka taɓa ganin wani dan wani ya zo ya ce Annabi Isa dan Allah ne, ko ya yi magana kan Trinity? Ka taɓa ganin wanda aka yi Krista aka ce ko ga Krista yana zagin Allah, yana cewa yana da ɗa, yana cewa Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku? Kun taɓa ganin an kai wannan? Saboda ya ce Kristanci yake, da aka sai je Kristancinsa. Ba Yahude, ka taɓa ganin an kai ba Yahude? Ka taɓa ganin wani ɗan Shi'a ko dan ya gisa in yana daga cikin masu zagin sahabbai ya zage su, ko ya ce Ƙur'ani bai cika ba, kawai an kama shi an kai shi kotu an ce sai ya bar wannan aƙidar? Saboda ya ce shi shi'arsa yake yi. Mu ko mun san me shi'a a wajen mu. Muna gane ha? Amma kai ka ce musulunci kake, kuma kai naka musuluncin ba wani sahabi da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'i da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'u tabi'ina recognize mutane da ake hujjar su a addini babu. Sai aka ce to ka zo ka kare kanka, a ina ka samo naka addinin? Ko shine hankalin sai tashi, ya ce da za a yi, ya dace ba za a yi ba, suna da yancin addini. Ko kana da yancin addini, sai dai in ba musulunci kake ba. Da ka ce ba musulunci kake ba, da zuwa kai kace kai jama'a ni ba musulmi ba ne, ni dan tatsi ne, ni dan Kala Kato ne, ba wanda zai kai ka kara. Amma ka ce musulunci kake, kuma kana ruguza abubuwan da suke na musulunci wanda al'umma ta yi ittifaki a kansu, kana rushe su. Ta za ƙyale ka? Dole sai ka zo, dole sai an titse ka, dole sai ka an tambayoyi, kuma na san da izinin Allah dole sai an kure ka, saboda baka kan gaskiya. Me kake jin tsoro? Kullum ina buga misali, Malam Lawan an tume shi cewa yayi kaza yayi kaza, aka seta mai malamai su wajen 10, amma ya je gurin ana cewa ya kaza sai ya zaro littafi sai ce ga hujja, ana cewa ya kaza sai ya zaro littafi ga hujja. Ba shi ganin magana ta wuce ba. To kai ma haka muke so kai. Shi sa abin da mu gane, mu ahli sunna ba magana sai da hujja. Duk magana da ka ji mutum ya faɗa ko bai faɗa ma littafi ba, in ka matsa shi zai gaya ma littafin da ya je ɗauko. Kuma in ka ce za ka mai tsaye, za ka ga ruwan littafi. Amma kai wannan tambayoyin da za a ma kawai ka je ka tsorata, kuma ka zo kana cewa wai kai wani abin nan ne. Allah ta'ala shirya da mu. Amma dai tsiye ne da izinin Allah sai amma sai Allah ta'ala shi.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Nam, Allah ya ƙara cewa alam naj'alil arda kifata, shin ba mu sanya ƙasa ta zama mai tattarowa ba, mai haɗa mutane, ahya'an wa amwata, rayayyu da ko matattu? Ƙasa ba ta zama mai tattaro su ba. Sannan Allah ya ce wa ja'alna fiha rawasiya shamikhat, a dai wannan ƙasar muka sanya duwatsu shamikhatin dogaye, bayan wannan dan su riƙe ƙasar. Sannan sai Allah ya ce wa asqainakum ma'an furata, sannan muka shayar da ku ruwa mai daɗi daga dai cikin wannan ƙasar. Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Nan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, ya sanya ƙasa tana tattaro mutane ta ajiye su, rayayyu da matattu. Allah shine mahalicin ƙasa. Idan kana raye ba abin da yake masu tara irin ƙasa. Yanzu da ta samu a cikin masallaci ta killace mu duka ƙasa ce, sama da ƙasa da katangun duk ƙasa ce. Gidanka da za ka shiga ka kwanta kai bacci ƙasa ce. Wani zai bacci a gidansa daga ya sa singlet sai ɗan gajeren wando ya kwanta, wanda ba zai iya fitowa a haka ba, amma ƙasa ta tattara ka ta ajiye ka ta rufa ma asiri. Shine alam naj'al al-abda kifatan ahya'an wa amwata. Sannan in an mutu kuma cikin ta dai za a je, ita ƙasar ce za ta tattara mu. Muna gane ha? Shine malam ya ce fal ma'ana, abin da ake nufi, annal arda tadummu al ahya'a ala zahiriha, ƙasa tana tattaro rayayyu a samanta, wal mauta fi batniha, sannan tana sanya matattu kuma a cikinta. Walidhalika tusamma al ardu umman, saboda haka ake kiran cewa ita fa ƙasa uwa ce, domin uwa haka take tattare ɗanta ta ajiye shi, ta riƙe shi, ta kula da shi. Muna gane ha? Da haka abin da ake nufi fa ka annahu kala, kamar Allah ya ce jami'atan ahya'an wa amwatan, tana tattaro rayayyu da kuma mai matattu. Sannan Allah ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata wailun yawma idhil lil mukaththibin. Ma'ana wannan Allah na ma nuni da cewa kamar yadda kana raye ba za ka iya wucewa ka bar wannan ƙasar ba, haka ma kuma in ka rasu ma ba za ka iya guduwa ka bar wannan ƙasar ba, ba za ka iya ba. To da haka tunda ba za ka iya ba, to yi ƙoƙari ku daidaita da Ubangiji subhanahu wataala. So da yawa da Allah yake cewa azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa, to wannan azaba fa akwai ta, akwai wannan azabar ga duk wanda ya ƙaryata bai yi wa Allah da'a ba, to lalle azaba tana kansa. To me ya kamata ɗan adam yayi? Shine koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine amfanin karanta ayoyin Allah a fassara. Wannan shine amfanin ai wa'azi ai gargaɗi, ai wa'azi ai gargaɗi, dan al'umma ta koma zuwa ga Allah. Domin in al'umma bata koma zuwa ga Allah ba, a duniya za ta sha wahala, sannan kuma ta je lahira ta sha wahala. Shi sa Allah ya ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbik wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah ce duk wanda ya kauce wa ambaton mu, Qur'anin mu, hanyar mu, shiriyar mu, fa inna lahu ma'ishatan danka, to rayuwar kunci za ta tabbata a gare shi, irin rayuwar da muke ciki yanzu. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, zan tashe shi ranar alkiyama makahu. Zai ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Ubangiji na ga na tashi alkiyama makaho bayan a duniya ina da ido. Yace kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ayoyin mu suka zo ma, fa nasita ha, sai kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a barka yanzu a cikin wutar jahannama. Zalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala adabul akhirati ashaddu wa abqa. Kamar haka ne muke saka duk wanda bai iya bata lokaci, bai yi aiki yayi imani da ayoyin Ubangiji ba, da ayoyin Ubangiji ba, azabar lahira ita tafi tsanani, ita tafi dawwama. Shi sa dukkan wani rayuwa da kake yi, to ka ringa tuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan yana kallon ka.
Dan kar ka tsinci kanka a cikin irin waɗannan azabun. Manzanni fa da Allah ya ba su amana su kawo wa mutane saƙon Allah, Allah ya ce ranar alkiyama sai na tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah ya ce za mu tambayi manzannin, za mu tambayi wanda aka aika manzannin, kuma za mu ba su labari da ilimi da ɗai ba mu kasance ba mana ba, muna gurin da jinmu da ganinmu da kuma iliminmu. Allah ya san komai. Mu daure ya zanto cewa muna kwatanta biyayya ga Allah. Shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu da talakawanmu da kowa, saboda yanayin da ake ciki. Yanzu abin da kake jinsa a nesa na banditry da kidnapping ya fara fitowa gefunan Kano yana shigowa, kuma abin ya ɗauki sabon salo. An ɗauki yara a Kebbi guda 25, an zo Niger an ɗebi waɗansu mutane wanda a jiya an ce ba san iyakarsu ba, amma ana cewa wani ɗari na ana cewa 325 ko da 15 an ɗebe su. Amma wannan bai hana 'yan siyasa a local government ko a jiha, ina nufin shugabanni, ko a federal government ci gaba da harkokinsu da bikinsu da tarikansu ba. Ba mai da hankali kan ya za a yi wa'annan yaran a kuɓutar da su ba. Kuma ba abin da ya jawo yankin arewa wannan sai irin shugabanninmu na arewa. Kowa abin da yake so shine ya za a iya tara dukiyarsa shi da 'ya'yansa ba za su sha wahala ba. Yanzu fa hatta kwangila sai ga cewa gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, kwangilan ma ba za a ba 'yan kwangila su samu wani abu ba. In ka ba wani ɗan kwangila zai je ɗebi ma'aikata za su samu wani abu. A'a, su za su dinga yin kwangilarsu da kansu, da yawansu daga cikin gwamnonin. Bayan satar abin da suke sata wasu daga cikinsu, bayan haramun da suke ci na 10% ko 15% ko 20%, duk wannan bai ishe su ba, sai an sace kuɗin. 'Yan sanda ba sa samun abin da zai ishe su balle samar da security, sojoji, DSS, duk wani abu ba a bashi abin da zai ishe shi, wanda kamata a ce duk mutumin da yake harkar tsaro yana samun wadata yadda ya kamata. Bayan ya rasa ransa yana samun iyalansa suna samun kulawa, amma duk satar da shugabanni suke ta hana. Manyanmu na arewa suna ganin halin da aka jefa mu, an jefa mu a cikin kidnapping da banditry da Boko Haram da Lakurawa, an jefa mu a harkar ƙwaya, amma duk wannan bai dame su ba. A su dai su shirya da federal government, kar su bata da federal government. Kuma abin da zai baka mamaki, a lokacin har da malamai su ma tsoro suke su bata da federal government. Har ya zama yanzu fa da yawa daga cikin malamai manya, ban ce duka ba, da yawa su ne 'yan tsakiya tsakanin talakawa da gwamnati. In gwamnati na da matsalar da take so a wanke mata, su ne za su zo su ce za su wanke wa mutane ƙwaƙwalwa akan gwamnati. Amma talakawa in suna da matsala da gwamnati kuma ba za su ɗauki saƙon talakawa su je su kai gwamnati ba. Inda za su kai saƙon talakawa zuwa gwamnati, wannan harkar tsaron haka ya kamata a yi. Kamata a ce da federal government ko dai ku ɗauki mataki ko kuma gaba ɗaya unanimously mu haɗa kai mu kayar da su na tsayar da al'ummarmu. Amma ba za a yi ba. Duk wanda aka ba mota, duk wanda aka ba gida, duk wanda aka ba kuɗi, shikenan ruwa ta sha, sauran mutane su je su ci ubansu. Wannan irin al'umma ne. Wallahi burden ne da responsibility akan sarakunan arewa, akan gwamnonin arewa, akan sanatocin arewa, akan reps na arewa, akan malaman arewa, akan intellectuals na arewa, akan talakawan arewa. Wannan nauyi ne a gare su su haɗa kai don tseratar da al'umman nan daga cikin wannan bala'in da musibar da suke ciki. Amma in ba a yi ba, to wannan kuma za a je a tadda Allah. Allah zai tambayi shugabannin, ya kuka gudanar da talakawan nan, ya aka kuka bari ana kashe su, ana ƙwace musu dukiya? Kuma ni abin da ke bani haushi, hatta constitution ya wajabta wa shugabanni a cikin chapter 4 su kare rayuka, su kare dukiya. Amma me yasa suke irin wannan abubuwan? Saboda talaka shi ba kowa ba ne, a kama shi, a sai da shi, a kashe shi, a wulaƙanta shi, duk ba su damu saboda su ƴaƴansu ba a kama su. Amma talakan suna nan kuma su za su ƙara zaɓa. Sai ga yanzu wani ɗan siyasa zai zo ga talaka suna ɗaga hannu suna sai ne, to sai wani da ya yi ma me? Sai wani da ya yi ma me?
Amma za ga wani an zo ana cika gurin ɗan siyasa, ya sace ma kuɗi fa, ya jahiltar da kwakwalwarka, ya talautar da iyayenka, ya jefa ka a cikin musiba, kuma kana cewa sai shi. To kawai irin mahaukaci ne kai? Wace irin ƙwaya kake sha? To ya kamata mu dawo hankalinmu. In su manyan ba za su yi ba, mu ya kamata mu yi abin da ya dace. Ai 2027 na zuwa, wajibi ne talakawa su haɗu a waje ɗaya, duk wanda ya musu mugunta su kayar da shi, kowaye shi. Ba ruwanka da wata APC, NNPP, PDP, APGA, mafi yawansu duk 'yan iska ne. Duk wanda ya samu dama ko cuta zai yi rashin mutunci. Ba wata jam'iyyar Allah da Annabi a ciki. Da haka duk inda ya ga mutumin kirki ka je ka zaɓe shi, duk inda ya ga mutumin banza ko a ina ne ka je ka jefar da shi. Kuma 'yan siyasan ba su koya ma ba, yau za ka ga shugaban jam'iyya nan ya koma APC, nan ya koma PDP, nan ya koma NNPP, nan ya koma APGA. To kai waye ce ka tsaya a waje ɗaya kai aƙida? A cikin su waye yake da aƙidar? Ba wani mai aƙida. Duk wanda ya zo ya ce ma aƙida, ƙarya yake yi. Da haka duk ɗan siyasar da wannan abin yake damunsa na rashin tsaro da halin da talaka suke ciki yana damunsa, kila bai da damar da zai yi, to irin waɗannan muna roƙon Allah, Allah ya taimaka musu. Amma duk wanda suna gani ake kashe talakawa, ake sace su, ake cin mutunsu, ake tozarta su, bayan nauyin a kansu yake, kuma ba su abin da ya kamata ba, kuma suna sane kuma za su iya, ya Allah ka haɗa su da bala'in da ya bi na banditiri da kidnapping. Allah ka hana samun kujerar da suke nema. Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗaiɗaita su. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.